Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwana, ina wa kowa fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. In Allah ya yarda, cikin wannan sati da zamu shiga, zamu dawo mu ci gaba da program da muka saba na wanda muke yi mai suna, ko na ce mai taken shirin tafarkin magabata na gari. Insha Allahu cikin satin nan da zamu shiga, zamu dawo a cikin wani sabon maudu'i. Kamar yanda kuka sani, mun yi zama wajen zama har shida. A ciki akwai tattaunawa da muka yi game da ƴan lamazhab, tattaunawa na farko da na biyu, kashi na farko da kashi na biyu.
Kafin kafin shi bambancin Imamul Bukhari da Malik, bambancin kamar bambancin sama da ƙasa ne. Malik na saman shi, bai ma kamata ma ka ce bambancin Imamu Malik da Imamul Bukhari bai kamata ba. Bambancin sama da ƙasa ne. Imamul Bukhari yana ƙasa sosai. Ƙananan ɗaliban Imamu Malik irin su Muhammad ibn Muslima, Abdullah ibn Tunaisi, su ne manyan malaman Imamul Bukhari. To ina ga abin da ya kamata mu ajiye musu shine, maimakon mu ce suna bari su bi ra'ayinsu, sai dai mu ce a'a, ba sa bin shari'a ta hanyar da ta tabbata, sai dai suna bin shari'a a riwayar da ta zo musu su.
Na'am.
Ka gane?
Na fahimci wannan bayani ya Sheikh.
Kuma kuskure ne hakan da suke yin, kuskure ne.
Na'am.
Bin addini a riwaya.
Sannan kuma mun yi zama akan tattaunawa game da haɗin kai na al'ummar musulmi da kuma wani rawa ya kamata Ahlus sunna su taka wajen ganin an samu nasara wajen haɗin kai.
Tunda a'a, ka riga ka faɗa mana kai fa an ɓata ma ne, so ka zo huce haushi ne. To amma dai shawarar da zamu baka, duk da ba za mu kwaɓe ka ba, sai mu ce to yanzu wannan Ƙur'anin da yake gefenka ko gabanka, ka taimaka ka ba mu ajiya mu ɗan riƙe ma. Waɗannan hadisan, littafan nan da ka tattara, ka ba mu su ma mu riƙe ma na wacin gadi. In ka gama huce haushin, in ya gama huce haushin ko sai mu bashi.
Haka. Kamar dai ka ba mahaukaci bindiga.
Sannan kuma mun yi zama na uku, abin da ya shafi ilimin magabata da rayuwan da suka yi da kuma rayuwar sahabbai da suka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah, duk mai wannan magana ma ka tambaye shekaru 40 baya. Ina cewa 40 ne saboda na sani wanda suke kallo na yanzu sun san lokacin, in sun yi rayuwa a lokacin. Ka ƙyale yan bana bakwai ne yanzu zafin kai ke damu. Shekaru 40 zuwa 45 wanda suka wuce. Wake maganar sai ta Shawwal? Babu shi a rubuce ne a wannan lokacin?
Gaskiya ne.
Ai akwai shi a rubuce, amma wake maganar shi?
Na'am.
Saboda me? Saboda inda suka karɓo ilimin ba a san shi ba.
Sannan kuma mun yi zama akan, an yi tattauna akan abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi sihiri da sauransu.
Annabi Muhammad fa yanzu akwai aljanu a wajen nan sallallahu alaihi wasallam, bai sanin suna nan. Bai sani.
Da ake ganin ma ya shi annabin Allah ne, bai ma sani
Bai sanin suna nan. Bai tabbatar mana kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni. Sai bayan da aljanun suka zo suka zauna suka ji Qur'ani suka tafi, suka je har suka yi da'awa wa mutanensu suka gama, sannan Allah ya yi wahayi ga Annabi Muhammad ya ce qul uhiya, ka gaya ma sabonka, annahu istama'a nafarun, amun wahayin cewa wata tawaga daga cikin aljanu sun ji Alqur'ani suka ce faƙalu, sai suka tafi wajen mutanensu suna musu bayanin mun ji wani abun karanta mai ban mamaki. Annabi sanda suke nan suke ji bai san yi ba.
Allahu akbar. Akan makalla na ji daɗin wannan gaba da ka zo.
Bai san an yi ba.
Na'am.
Bai san an yi ba.
Na'am.
Sannan kuma aka yi zama akan abin da ya shafi Rayuwan da muke ciki a yanzu da kuma matsala da ta gitto mu na matsalan abin da ya shafi wannan matsala na genocide ɗin.
Matsalolin da suke gabaninmu sun wuce a tsaya ana gaddama cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makhtun ko ghairu makhtun, domin baya cikin sharaɗi na imani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Baya cikin sharaɗi na imani. Abin nan ka ɗauko hadisi, ko da hadisi an ce ma maudu'i ne, ko an ce abin nan, duk yanzu ba ma maganar wannan abin nan.
Gaskiya.
Domin baya cikin abin da in ka je lahira Allah zai
Allah zai tambaye ka. Na'am.
Ne imani an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal
Da haka in Allah ya yarda, ƴan uwa, za ku ga wani sabon maudu'in da za mu shiga cikin wannan sati in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Jama'a, assalamu.